Ko baiti biyar ko baiti shida. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما داولتها سماء. ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء، لم يساوك في أولاك وقدها لسنا منك دونهم وسناء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. أنت مصباح كل فرد فما تدر إلا عن ضوئك الأضواء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء.
صل يا ربنا
وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ما مضت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
تتباهى بك الأصول وتسمو بك الياء بعدها الياء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نسب تحسب الأولى بأولاه قلددا نجومها الجوزاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا إكر سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. كيف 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 ta yaya? Kaji tambaya ce ko? Kaifa, ta yaya al'anbiya'u, annabawa, yaya zai yiwu a ce tawagar annabawa, jama'ar annabawa, tarƙa za su dinga hauhawa ruƙiyarka irin hauhawarka? Kaji da tambaya ya buɗe, amma tambayar ta inkari ce, abinda ake kira istifhami inkari. Ai ba zai taɓa yiwuwa annabawa su hauhawa irin hauhawarka ba. Kaji matsayi na farko da al'imam al-Busiri ya buɗe hamziya da shi da mu'ujizar Isra'i da Miraji. Ya ce al'anbiya, annabawan Allah dukkaninsu min awwalihim ila akhirihim, ya ce ai ba za ta yiwu su hauhawa. To kai da kajin arruqiyu hauhawa ke, to hawa kuma kala biyu ne a nan, kuma duk biyun al'imamul Busiri ina nufinsu. Ka san akwai hauhawa ta ma'ana, Yanzu kamar gwamna ai ya hau kan wani mukami, amma ma'ana ce ko wanda sai kaga kai ba za ka hau kan wannan mukamin. To akwai kuma hawa sama, can ƙololuwa sama. To duk biyun wanne ne shugaba bai da su? Eh? Yanzu idan hawa sama ne, a dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai ya ji ya dawo. Kaga wannan arruqiyu kenan. Wani annabi ne ya taɓa yin hawa haka? Yanzu ko annabin Allah da kaji ana cewa warafa anahu makanan aliyya, annabi Idris ko? Ba a sama ta huɗu ya gamu da manzan Allah ba, ko rabin inda ma manzan Allah zai je bai shi bai je ba. Shi ko shugaban ba makanan aliyya aka ce ba, wa huwa bil ufuqil a'la. Kaji, Allahu akbar. To wannan ruqiyin hawan al-Imam al-Busiri dubbin yake nufi. Manzo Allah ya hau daga nan ban ƙasa ya dinga sama, ina sama, ina sama, shaida ije ya ce sai kurin gamu a sama ta ɗaya. Yace sai aka ƙwanƙwasa sama ta ɗaya, sai aka buɗe ta. Ce da aka buɗe sai na ga annabi Adamu. Allah ya ɗauko shi ya kai shi gurin don idan na zo ya mun sannu da zuwa. Kaji fa. Ya kuma wucewa ita fi sama ta biyu. Da ije sama ta biyu aka ƙwanƙwasa aka ce waye? Ice Jibrilu ne. A tare da kai akwai wani? Ya ce e akwai. Waye a tare da kai? Ya ce shugaba Muhammadu ne. Allah. Ya ce shugaba ne. Ba ta yi ba. Injin ko?
Ai nan ne da ya sufa. Nan ne ya sufa, shi yasa can ya. In dai yana sama sai can ya.
A bata kurin a hakan ba kuma.
Can ne, can ne, can ne za a shiga.
Eh, ya ai, ta kama. To saboda haka manzo Allah ya wuce sama ta ɗaya ya gamu da annabi Adamu. A sama ta biyu ya gamu da annabi Yahaya da annabi Isa. A sama ta uku.
Daga gurin inda ɗin ne. Takawa ake yi. Tafi ta sama kawai ta gyara.
Na yi haka. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama a sama ta uku ya gamu da Annabi Yusuf, a sama ta huɗu ya gamu da Annabi Idris, a sama ta biyar ya gamu da Annabi Harun, a sama ta shida ya gamu da Annabi Musa, a sama ta bakwai ya gamu da Annabi Ibrahim. To daga nan sai Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. Yau je magariyar tikewa, da ije magariyar tikewa, wata bishiya ce ita magariyar tikewar, ice ganyayenta sun kai girman wato kunnen giwa, sannan kuma 'ya'yan itaciyarta sun kai girman randa. Ice kuma mahayi idan ya hau zai wuce ta ƙarƙashin inuwarta sai ya yi shekara 500 bai fita ba saboda girmanta. Manzo Allah ya ce da na je gurin fagashiya hamin amrillahi ma gashiya, sai sirrukan Allah da wani irin ado na ban mamaki ya lulluɓe Sidratul Muntaha. To yanzu nan gurin da Allah wani makhluki ne ya gano nan? Eh? Ya wuce, ya tafi, ya tafi, ya tafi bayan Sidratul Muntaha, ya je sara haisu la'in siya ya siri bi zatihi, ya inda ba wanda zai, wallahi duk kwakwalwar tunaninka ba za ka tuno nan gurin ba, sai dai sallamawa. To shi sa Shehu Busiri da aka je nan ma ya shiga wadin rafrafi, ya hau shige nan gurin, aka je inda rafrafu ya tsaya, ya sauka ya ci gaba da tafiya har ije ya ga Allah, ya gana da Allah. To wannan hauhawa zahiri kenan. To hauhawa ta ma'ana kuma, wa ka taba gani da matsayi irin na annabi? Wa ka taba gani da hawa mukami irin na shugaba? In ilimi ne zai sa kai daraja ka hau matsayi, waye ya matsa kusa da shugaba? Wanda Allah ya ce wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. In ilimi ne, wa ka samu wanda a rana ɗaya i faɗi labarin duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta? Eh? Ya faɗi sunayen duk mutanen da za su jagoranci mutum 300 a duniya. Duk mutumin da zai ja ragaman mutum 300 a duniya, a wannan laccar da manzan Allah ya yi, ya faɗi sunan babansa, ya faɗi sunan uwarsa. Kaji fa. To yanzu idan an ce wane ya yi littattafai an ba shi profesa, wannan matsayin fa? Eh? Uluwi kenan. Idan matsayi na cewa kai a duk ƙasa an san sunanka, to iya matsayinka kenan ko? To shugabanmu fa, shi kafin ya zo duniya ma, duk ƙurunin da suka zo kafin Allah ya fara halitta ɗan adam, tun daga nan ake sanin sunan shugaba. Gashi ya zo duniya, ya yi wa fati, yanzu kuma ake ganin kamar yanzu ma aka san shi, sallallahu alaihi wasallam. To ruƙiyi iri-iri ne. Wa yake da mabiyansa? Eh? Duk duniya mala, ka duba ka gani mala. Malam, ka ga maulidin da aka yi na Yaman jiya? Eh? Ka ga abin da aka yi a Yaman jiya? Ɗan adam sai ka ce garin masara saboda yawa sun ɗaga sunansa sama.
Daga jirgin sama kana hango sunan nan an rubuta shi. A mutane wani abu suke daban. Kowa ya kamata ya dawo hankalinsa, san cewa manzo Allah sai Allah, sai Allah da yi shi. Ya halicce shi kuma naf'an lil ibad, dan bayi su jingina da shi su azurta. An mutum ya kasa gane wannan ya halaka. Ka matsa kusa, ka matsa kusa da shi, dan ka je ka ɗebi arziki, ka ba arziki a inda yake. Shi ya cancanci wannan kirarin. To shine al-Imam al-Busiri ya ce, ya sama'an, ya mamakin wata sama, ma ɗawala ta sama'u, wanda wannan saman ba ta yi gasa tsawo da ita ba. Manzalla shine sama wadda ko wannan saman tamu da ta rufe mu ba ta yi gasa tsawo da matsayin manzan Allah ba. Lam yusawuka, ba za su yi daidai da kai ba, fi ulaka, a cikin ɗaukakarka. Waye zai iya kusanta annabi a matsayinsa? Babu. Duk annabawa Allah faɗa sunansa yake yi. Ya Zakariya'u, kaji ba, ya Yahaya, ya Isa, ya Dawudu, ko? Duk haka zaka ji Allah yana faɗa sunansu. Ya Ibrahim, ko? Amma ka taɓa jin an ce ya Muhammadu? Babu. Ba a taɓa cewa ya Muhammadu ba a ƙur'ani dai. Allah zai kira sunansa ya ce da shi ya Muhammadu. A ba ta duk ƙur'ani babu. In kana so ka ji kiransa, to ka ji, sai dai ka ji an ce ya ayyuhar rasulu, la ilaha illallah. Mutane me yasa ba su da ganewa ne ne? Eh? Yanzu idan wannan ce mizar da manzan Allah ya bambanta da ita da sauran annabawa a cikin Alkur'ani, ya kamata ɗan adam ya masa garaje? Eh? Allah ne fa yake cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbik. To in ya ce ya ayyuhar rasulu, sai kun ka ja da ya ce ya ayyuhan nabiyyu. Ko? Sai da ya ce kuma ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassir. To kaji yadda Allah yake ce masa. Su ku annabawa faɗa sunansa Allah yake yi. Duk inda Allah ya faɗi su, malam ka duba fa sanda zai tafi Tabuka. A tafiya Tabuka ba shugaba ya bayyana ba. Wa'annan su su ce ya Rasulallah, ba ni da lafiya. Wannan ya ce uzuri ne da ni, ba zan iya tafiyan nan ba. Wannan ya ce ya Rasulallah, ga matsala iri kaza da ta same ni. Matsala ya ce je kai zaman ka, kowa ya je ya zauna. Ai tun da ya faɗa haka malam ka duba suratul Bara'a, suratul Tauba. Malam duk inda Allah ya faɗi sunansa sai ya faɗi sunan Annabi Muhammad. Bara'atun minallahi wa azanun minallahi wa rasuli. To yanzu wanda na faɗa ɗin nan, an ka koma gida ko ka buɗe wayar ka duba ka ga sau nawa Allah ya ce Allahu wa rasuluhu a cikin Tauba. Kaga ita ba bismillah dama aka yi. Al-fadhiha ake ce mata. Mai kunyata, mai tona asirin munafukai. Ka je ka duba za ka ga guri ya fi guri 30 Allah yana faɗa sunan annabi, yana faɗa sunansa. Kamar yana gaya wa mutane kowa ya koma gida ma, ni na raka shi, na kai shi in dawo da shi. Tunda yana tare da ni sai yaya. Allahu akbar. To ba za su lam yusawu ka fi ulaka, ba za su daidai da kai ba a ɗaukakarka. Kowane annabi in za a aiko shi, malam mala'ika ne yake zuwa ya gaya masa ya ce kai annabi ne, Mutanen kasuwa ne iya unguwa kaza aka aike ka. Wa ila samuda akahum salihan, wa ila Madyana akahum shu'aiban, wa ila adin akahum hudan, ko wa ila samuda akahum salihan. To haka haka kowanne zaka ji Allah yana aikensa zuwa ga mutanensa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi. Ko to shugaba fa Allah ce masa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Shi za ake kiransa nabiyal anbiya'i, annabin annabawa sallallahu alaihi wasallam. Ba za su yi daidai da kai ba a matsayinka. Malam, ga wani matsayi fa yanzu, waye san kabarin Annabi Yusufa, kabarin Annabi Musa fa, kabarin Annabi Adamu fa, kabarin Annabi Shisu? Ba kabarin wanda aka sani. In ma ka faɗa, wataƙila wa ƙala ne. To Madina fa? Eh, Allahu akbar. Lam yusawuka fi ulaka. Shekara 1500 mala. Amma mutum ka je ka ga yadda za ka ga kana shiga ji kake kamar ga ka ga annabin ma. Eh, Allahu akbar. Allah ya kai mu. Wanda bai je ba, Allah ya kai shi. Lam yusawuka, ba za su yi daidai da kai ba, fi ulaka, a cikin ɗaukaka ka ya Rasulallah. Za su yi daidai da kai ba. Sanda ya zo ga baki ɗaya duniya a cikin jahala ake, shine ya zo ya tsarkake su. Ba za su yi daidai da kai ba a matsayinka, saboda kai ne wanda ran da Allah ya tara annabawa yace wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun, la ilaha illa Allah, summa ja'akum rasulun. Mutane ba san zancen Allah ba, ba san zancen Allah ba, ba san me Allah yake nufi da shugaba ba. So suke su dinga wai jan layi, wai iya nan gurin annabi yake. Wallahi ba ku isa ba. Wannan yaƙin ba na kowa ba ne, da Allah kuke yi. Wallahi da Allah kuke yi. Wannan annabin ba za ka iya ja masa layi ba. Tun da ita shi daga nan ya ƙetare sammai, ya ƙetare sammai gaba ɗaya a duhun dare ije idawo, ya shiga inda makhaluki ba zai shiga ba. Ƙarfin mala'ikiya, ƙuwa mala'ikiya ta dakata Annabi Adamu, mala'ika Jibrilu ya ce ba zan iya gaba ba, a nan za ka bar ni? Ya ce sai tsallaka nan gun sai kai. To ba za su yi daidai da kai ba fi ulaka, a cikin ɗaukakarka. Wa ƙad haƙiƙa sana haske wa sana'un da kuma ɗaukaka minka daga gare ka hala shi ne ya shiga tsakiya dunan tsakaninka da wayan annabawa. Ba wani abu ba ne tsakanin manzo Allah da su annabawan na bambanci, tsakanin matsayai ne da martabobi da makamai wanda ba su hango nan gurin ba. Annabin annabawa, inna ma masalu sifatika linnas. Kaji Busiri mana, kaji tsananin sanin shugaba. Yace ai abin da yake tsakaninka da annabawa ma ya Rasulullahi kadai da anbiya suka zo, ba wani abu suka zo da shi ba, sun zo ne don su bayyana siffofinka. Kaji fa, inna ma masalu sifatika linnas, sun zo ne su misalta wa mutane siffofinka ga mutane. Sa kowanne za ka ji ai lambobi ne na matsayi Allah ya dinga ba su. Ko wa zukur fil kitabi Isma'il, ko Me ya certificate ɗinsa? Innahu kana sadiqal wa'di ne wa kana rasulan nabiya. A jiki aka buga masa tamfi, aka ce tafi da wannan duniya, shine matsayinka ko? Wa zukur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya ko? Wa rafa'nahu, sai a bashi ka takardar ka nan, je ka, shine mukaminka. Allahu akbar. Shugaba fa mala.
La ilaha illallah.
Shi a ce shi makaminka kaza ne, ai sai dai a ce inna fatahna laka fatan mubina. Allahu akbar. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allah. Waye san nan gurin? Wallahi tallahi a daina masa garaje mala. In baka san abu baka shiru da bakin ka. Nan wannan zantukan na annabi da Allah yake yi, ko masanin sai dai ya haƙura.
Na'am.
Ko me ka karanta sai dai ka haƙura. Tun da ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Idan abin ya wuta majajjawar ta taho, sai ka ji an faɗi ma abin da ya fi haka ba.
Na'am.
Ko? Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Amin.
Sai ya ce kamal ma'u, da annabawa suka zo bayyana siffofinka yadda ka san ruwa masalar nujuma, ina misalta taurarin sama. In ka zo bakin kogi sai ka ga ga taurari nan a kwance a cikin ruwa, amma a ciki suke? Hotonsu ne a ciki, amma su a ina suke? Suna can. Da aka shi Busiri abin da yake faɗa, da annabin da izo kana sadiqal wa'adi ɗin nan annabi yake nunawa. Annabi ne sadiqul wa'adi, shi hoton yake nunawa mai wannan sadiqul wa'adin zai zo. Ni zuwa ne nuna muku yadda siffofinsa suke. Eh, da annabi Musa ya tafi wajen Khadiru alaihi salam, fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Halar annabi ake koya wa mutane. Shine zai zo, idan ya zo, ai annabi Musa da ya je gun Khadiru cewa ni ba za ka iya tafiya da ni ba, lan tasadi amma iya sabra, za da aka kai tafiyar ka, yace ka yi haƙuri in bi ka. Yace to in ka bi ni fala tasalni an shay'in. Ko ai sai dai ka sallama mun duk abin da na yanke, sai dai ka haƙura ka bi ni haka. Waye da wannan kujerar? Ai kutance suke wa mutane malam. Sai zai zo shine zaka ji ana fala wallahi ban sani ba, ni ne na fi kowa ilimi a duniya. Allah ya ce a makaranta tafi karatu, je ka gon Hadiru yana nan, zaka ga wasu abubuwa na ajaibu, tafi gurinsa. Ka gani an nuna wa annabi Musa ashe akwai wata kujera da ba tasa bace, mai ita yana nan zuwa. In ya zo zai faɗe ta da kansa, ya ce inna atqakum wa a'lamukum, go kuma ba za a gaya ma ba, kuma a dangana ta gurin shugaban wanda yake shine sirrul asrar mala nurul anwar da yake ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bahar anwarika, baharinka waye madaukakin, waye kuma makaskancin, ni kuma a guna waye madaukakin, waye makaskancin. Allah ya ce to ni zan faɗa ce walillahi al-izzatu li rasul. Buwaya tana guna, buwaya na gurin shugaba Muhammadu. In ji wa? In ji Allah. Ko wannan ma hadisin za'ifi ne. Walillahi al-izzatu li rasulihi walil mu'minina. Ki anta misbahu kulli fadlin.
Na'am.
Kai ne fitila kowace irin daraja. Kaji haka ne.
Ba wata daraja da ba annabi ne fitilata ba. Ba dan shi ba, ba ina wani mai daraja yake. Da bai zo ba a samu daraja? Ba za a samu ba. Anta misbahu kulli fadli. Ai shi sa Allah ya ta gaya masa, ya ce da Allah ya ce da manzo Allah, ka faɗi mukaman da ka faɗi abin da kake so in baka a Isra'i fa da Mi'raji. Yace me zan ce ka bani ya Ubangiji? Ka zaɓi Adamu, ka yi zance da Musa, Isa ne ruhun lahi, wane kaza wane kaza, to ni me zan ce a bani? Sai ce ai inda kake duk ya fi nasu. Yace ka gani ja'altuka fatihan wa khatiman. Kaji fa, kai ne mabudin komai, kai ne murfin komai. Eh, sannan ya ce kuma waja'altuka zikiran min zikiri, kuma kai ɗin nan da an faɗi sunanka to ni aka faɗa. Sai yaya? Allah alaihi wasallam. To shine anta misbahu kulli faralin fal adwa'u, duk wasu hasakai ma tasduru, ba za su zo ba illa an do'ika, sai daga haskenka. Eh, sai daga hasken annabi ake samun hasake. Al adwa'u kenan. Wannan al-Imam al-Busiri yana maganar abubuwa fa iri-iri da suke kasancewa a duniya. Yanzu fikira da haske na ƙere-ƙeren nan daga gurin wa suka zo? Da annabi bai zo ba, ko fensir ba za a iya yi ba, dan ilimin wannan babu shi. Asrarul qur'ani ne suke Allah yake kashafi. Ba dan zuwan manzo Allah ba kashafi ba zai samu ba. Kashfu al-kashfu nurani za a samu sai da shugaba ya yake. Mu kaga mu al'ummar karatu ne. Ce ikira ikaratu, yace ma ana bi qari'in. Ikira ikaratu, ce ma ana bi qari'in. Na biyu, ikira ikaratu, ce ma ana bi qari'in. Na uku. To a na ukun ne sai ce ma ana bi qari'in. Gaya mun ta ya kake so na yi karatun? Shi karatun manzo Allah aka ga ya bambanta da na kowa. Yanzu ko kai profesa ne, iyakacinka dai alƙalami da biro su ne madogararka. Biro da takarda su za ka dinga zanawa, kai ta karanta takarda kuma har idan ka ya mutu, ai ma gilas, ka zama profesa. Irin naka karatun kenan. Shi ko nasa karatun ciyayi, ni nawa karatun ya yake? Ce ikra bismi rabbika. Alankaji yasa an taba jin ya ɗauko alƙalami ko takarda? Babu. Ba alƙalami ba takarda. Sahabbansa gidajensu ko fallon takarda ɗaya babu. Haka aka rayu da sarkin ilimi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce idan kai faɗi maganganun kan nan masu kaifi sai in manta, na rasa ya zan yi. Ya ce buɗe mayafinka, shimfiɗa shi a nan. Ya shimfiɗa shi, eh haka ya kamo wani abu ya zuba masa, ya kuma yin haka ya kamo wani abu ya zuba ma, ya kuma kamo wani abu ya zuba ma. Ki ɗauki ka lulluɓa. Abu Huraira yana lulluɓa sai ya ce to wallahi tunda na lulluɓa ba ma zai yiwu a hankalce in ji abu in manta ba. Suka ce mun ga dai yana faɗan wani abu a bakinsa sanda yake kamo wani abu yake zuba ma. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai zurfi a cikin sha'anin annabi, akwai zurfi wallahi. Wallahi mu'amala da shi sai ka dinga haɗuwa da masu saninsa tukunna, dan kai ta buɗe fallon takarda ba ka gane manzo Allah. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Amin.
To shine duk su Busiri suke faɗa wannan abubuwan. Yanzu lokaci ya ɗan ja ko?
Kwata.
Eh?
8:15.
To a nan za a dakata. Za mu tsaya a cikin anta misbahu kulli fadlin fama tasduru illa an da'ika alwa'u.
To yanzu shekara mai zuwa sai a tashi lakazatul ulumi min alimul gaibi, haka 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 har sai an yi sauka. Wanda yake ganin kuma shi zai tafi, to mu muna nan dai zamu nan da shekara 200 ko 150 insha Allah muna nan za mu ci gaba in Allah ya yarda. Allah ya ƙara mana son shugaba, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya laɗafa mana wanda ya haɗa taron nan, Allah ya saka mana da alkhairi da taimakon shi sai di mai sunan malam yau man sani, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya gidansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka mana. Lokaci ne na ambatan shugaba. Yanzu nan yadda aka kafa nan gurin, yanzu yau guri nawa za a yi wannan taron? Eh, gwamnati za ta iya kawo rahoto cewa iya maulidi guda kaza aka yi daga ran 1 ga wata zuwa yau? Wallau ko CID ba su isa ba. Ya shugaba ya fi ƙarfin su mala. Yanzu to wasu suna nan a ɗaki yanzu suke yi, an lissafawa za ku. Wasu suna nan a cikin gidansu, ba ku san ma me suke a ciki ba, amma ana ciki ana sallallahu alaika wa ala alika. Sai mu tashi mu sallama. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya rahmatallah. Assalamu alaika ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat. Assalamu alaika ya man fatihiyatuhu li badi'il ijad bara'atu istihlal. Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'atul maqtami wal kamal. Assalamu alayka ya sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya man tajalla lahu al-haqqu bi kamal adh-dhat. Assalamu alayka ya nura uyunil insan. Assalamu alayka ya insan al-uyun. Assalamu alayka ya khatiman nabiyina wal mursalin. Assalamu alayka ya sayyida walad Adam wala fakhar. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya nura samawati wal ardi. Assalamu alayka ya sahibal tashakkulat al bahirat. Assalamu alayka ayyuha durratul bayda. Assalamu alayka ya qutubul wujud wa ruhal arifin. Assalamu alayka ya man huwa al-ism wal fi'l wal harf. Assalamu alayka ya walidan wa ma walad. Assalamu alayka ya alam ar-rushd wal falah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir laki bil haqq wal kiyaye Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu alkhairansa, iyayenmu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, malumanmu da shehunanmu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya taimake mu. Wanda ya hada wannan taro Allah ya saka mu da alkhairi, to man sani Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya rufa masa asiri, Allah ya raye gidansa, dukkanin zawiyan mu ta Shehu Ali Harazimi Allah ya ƙara mata albarka, Shehu Ali Shehi Allah jaddada masa rahama, Halifa Ahmadu Tijjani Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa luɗufi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaka mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr bil haqq wa naji ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadari al azim. Duk waɗanda suka zo wannan guri Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ka haɗa mu a gaban manzo Allah, Allah ka sa mu samu nazarar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. To kafin a cika, ni na tsaya a nan, Shiman Sani zai cika da addu'a, sai kuma malam ya cika mana da addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Cika da addu'a. Amin. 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 Amin.
ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات ربك ورحمتك خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.